Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna wa musulmin duniya gabaki ɗaya sallama da kuma barka da shiga watan azumi. Muna fatan yadda muka shigo azumin nan lafiya, Ubangiji Allah sa mu ƙare shi lafiya. Kuma muna fatan dukkan bayan da za a yanta cikin watan nan na azumi, Allah sa muna daga cikinsu. Kuma Allah ka yafe mana kurakuranmu. Bayan nan zan yi ɗan takaitaccen bayani a kan ziyarar da shugaban ƙasarmu Nijar mai girma Abdulrahman Tchiani zuwa Alger. Mutane waɗansu sun fahimta, waɗansu ba su fahimta ba. Amma wanda ba su fahimta ɗin ba yana ganin kamar suna daga cikin jahilci ne. Ziyarar da shugaban ƙasarmu mai girma Abdulrahman Tchiani ya kai ƙasa Alger wani mabuɗi ne na alheri ga ƙasar Nijar, ga kuma ƙasashen AES, har ma ƙasashen da ba na AES kin ba za su samu albarkar zuwan Tchiani Alger. Saboda me? An mun samu wani mabuɗi na hanyar arziki wanda dukkanmu ƙasashen Nijar, AES, har ma da wata ƙasar daban za ta samu alherin tahiyan nan da ya yi. Na farko, mun samu hanyoyi da dama wanda za mu yi yaƙi da talauci a cikin ƙasashenmu. Kuma kamar mutane da suke ganin a'a, akwai tsamin dangantaka tsakanin Alger da Mali, ƙasashen AES bai kamata su je Alger ba, wannan jahilci ne. Ai azumi ne muka shiga ko muka tunkaro. Kenan ai ana Allah ya ce duk lokacin da azumi ya zo, in akwai wani mutum wanda ka san ma kuna gaba da shi, ka je ku yi masabiha, ku yafe ya juna. To kenan mu yanzu dama can dangantakar mu da Alger bata kai matsayin ba ma har a ce an bata din ma da Malin ma bata kai ba. Kuma Ubangiji Allah sa wannan ziyarar da shugaban ƙasar mu Abdulrahman Tchiani mai albarka ya kai Alger ta zame dalilin da zai sa da Alger da ƙasashen da makwabtanta gabaki ɗaya su komo su zamana cikin zaman lafiya. Kuma muna fatan wannan ziyarar ta Abdulrahman Tchiani, Ubangiji Allah sa ta kawo mana zaman lafiya a ƙasashen AES da ma Afirka gabaki ɗaya. Kuma wannan danƙon dangantaka da aka ƙara ƙullawa tsakanin Alger da Nijar, ba wai Nijar kaɗai ba zai amfana ba, AES kaɗai zai amfana ba, har ma da wasu ƙasashen na Afirka gabaki ɗaya. Wannan ziyarar albarka ce kuma falala ce zuwan Tchiani Alger. Wallahi ƙasashen Afirka su yi murna, su yi murna kuma su yi addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya da ma duniya. Mu mun jinjina wa shugaban ƙasa, kuma muna nan muna ba da gudunmuwarmu. Kuma talakawa mu na Nijar da malamai da sarakin gargajiya, irin gudunmuwar da aka ce a riƙa badawa, mutum ba sai ka huɗu wani abu daga jihunka ka ba da ba. In kai addu'a ka ba da gudunmuwa, idan ka ɗauka ka ba da, ka ba da gudunmuwa. Ko muna fatan mai girma shugaban ƙasar mu mai albarka, kamar ɗiyanmu da jikokinmu, mu tsakaninmu da Allah zuciyarmu ɗaya, mun sadaukar da su akan a ceto Nijar. Mu inda duk wata 6 za a ɗauki soji da guard da gendarme da police da eaux et forêts da police municipal, wallahi mu duk mun ba da goyon baya. Kai hatta mu tsahin wannan in ana ɗauka irin mu, mun ba da goyon bayan a ɗauka. Ubangiji Allah ya albarkaci ƙasar Nijar. Ubangiji Allah ya albarkaci mulkin Abdulrahman Tchiani. Dukkan mai bin mu ƙasar mu da mugun nihi, Ubangiji Allah ka maida mashi mugun nihinsa. Ubangiji Allah ka tabbatar da Nijar a cikin albarka. Allah ka tabbatar da arzikin Nijar. Ubangiji Allah ka raba mu da wahala. Ubangiji Allah ka kawo Afirka zaman lafiya da lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Dukkan wani mai gaba da mu, mu dai mun tabbata, dama mu mun tabbata duk wani mai gaba da ƙasar Nijar, ai shi ne yasa kan shi gaba da mu, mun ma gaba da shi. Yaushe za ka yi kai musulmi za ka yi gaba da musulmi? Wanda duk yana gaba da mu 'yan ƙasar Nijar, to wallahi ba cikakken musulmi ne ba. Addinin shi yana da rauni, imanin shi yana da rauni. Don haka mu shugaban ƙasar mu tacacce ne, rantsatse ne akan gaskiya, kuma tatacce ne akan addini, kuma mai kyautatawa ne. Saboda 'yancin da muka samu a yanzu, wallahi mu taɓa tsammanin za mu samu ba. Mu mun yi shekaru da yawa, ji muke har mu mutu ma samu 'yanci. Ashe Allah ya sa mana daga cikin rayayyu wanda za mu samu 'yanci namu na ƙashin kanmu a ƙasar Nijar. To Allah albarkaci ziyarar Abdulrahman.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace. Dattijo Alhaji Mamman Sanadi kenan, ɗaya daga cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar, dattawa wanda suka gajiya suka ga yau ga gobe ma suna fata, inda suka ɗebe tsammani da ci gaba a Jamhuriyar Nijar, wanda ya ce bai yi tunanin zai ga irin wannan ci gaba na samun 'yanci ba a Jamhuriyar Nijar, sai gashi a idanunsa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya samarwa da Jamhuriyar Nijar 'yanci, 'yanci ba na takarda ba, 'yanci mai zaman kansa kamar yadda ya ayyana. To masu sauraro, Alhaji Mamman Sanadi ya fito ne dai akan batun ziyarar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani zuwa ƙasar Algeria, wanda wannan ziyara ce dai da ta yamutsa hazo, ziyara ce dai da al'umma da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wannan ziyara, wanda wasu ke ganin cewar wannan ziyara bai kyautu ba kuma bai dace a yi ta ba, wasu kuma na ganin akwai amfanu. Alhaji Mamman Sanadi na ɗaya daga cikin al'umma da suke ganin akwai amfanu a cikin wannan ziyara ta shugaban ƙasar. Arziki ne babba alaƙar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Algeria, kamar yadda ya bayyana, inda ya ce alaƙa ce da za a sake ci gaba da ƙulla wanda za ta amfanar da Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES baki ɗaya, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya, kamar yadda ya ayyana, inda ya ce suna nan ba gudu ba ja da baya. Shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya yana ci gaba da kyautata rayuwar al'ummar Jamhuriyar Nijar da kyautata rayuwar tafiyar ƙungiyar AES. A don haka wanda ma ba su fahimci wannan ziyara ba, wataƙila akwai tsagwaron jahilci a cikin maganganunsu da suke yi akan ziyarar shugaban ƙasar, kamar yadda Alhaji Mamman Sanadin ya bayyana. To a ƙarshe dai ya rufe da addu'o'i da dama akan wannan tafiya ta shugabancin shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, da ma kuma addu'a ga makiya wanda ba sa son ci gaban ƙasar baki ɗaya da ma ci gaban wannan tafiya ta shugabancin jagora Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Batutuwa dai ya yi tsokaci a kansu, musamman ma wannan ziyara ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda tuni dai 'yan gwagwarmaya da dama irin su Mamar Ataka, Alhaji Abubakar, Alhaji Mansur da shauransu dai sun magantu akan wannan ziyara ta shugaban ƙasa, inda suka tabbatar da wannan ziyara haƙiƙaninta da kuma ci gabanta da kuma amfaninta da kuma dalilanta, inda suka magantu dai cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda idan kuna bibiyan mu za ku ji mu da dama a cikin batutuwanmu da muke kawo muku a cikin wannan kafa tamu. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko na hoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV dangance da wannan batu na ziyarar shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya a ƙasar ta Algeria. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga.